Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta amince da ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2025 da Shugaba Bola Tinubu ya gabatar. Gwamnan jihar Nasarawa ya dakatar da hadimansa daga bakin aiki. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta sanya dokar taƙaita zirga-zirga a jihar bisa barazanar tsaro. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta tabbatar da yin garkuwa da masallata a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 8 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na ƙara kasafin kuɗin shekarar nan ta 2025 daga Naira tiriliyan 49.7 zuwa Naira tiriliyan 54.2. Buƙatar hakan na zuwa ne bayan ƙarin kuɗaɗen shiga da aka samu daga wasu hukumomin gwamnatin ƙasar. Hukumomin da suka tara kuɗaɗen sun haɗa da Hukumar Tara Haraji ta ƙasa FIRS, inda ta tara Naira tiriliyan 1.4, sai Hukumar Hana Fasa Ƙwauri ta ƙasa Kwastam ta tara Naira tiriliyan 1.2, sannan wasu daga cikin hukumomin gwamnati suka tara Naira tiriliyan 1.8. A wani taron manema labarai da kakakin mataimakin majalisar Honorable Philip wato Abase ya yi a yau Juma'a a Abuja, ya ce majalisar ta ƙudiri aniyar taimakawa Shugaba Bola Tinubu wajen ganin an tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar. A cewar Philip, majalisar ta yi na'am da shawarar Shugaba Tinubu na yin duba da kasafin kuɗin na shekarar 2025 don ƙara yawan kuɗaɗen zuwa Naira tiriliyan 54.2. Philip ya ce matakin hakan na da kyau sosai domin hakan ya nuna jajircewar gwamnatin tarayya na ƙara farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da kuma inganta rayuwar 'yan ƙasar. Bugu da ƙari, ya ce za a mayar da hankali a kan ɓangarori musamman noma, wanda zai taimaka matuƙa wajen ƙara wadatar abinci a Najeriya, inda aka shigar da kuɗaɗen cikin bankin noma, yayin da shirin zai ƙara ƙarfafa noma da kuma ƙara inganta cigaban karkara. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin aiwatar da sabon tsarin karatu na shekara 12 da huɗu maimakon tsarin 6-3-3 da 4 da ake kai a yanzu. Hakan na nuni da cewar karatun firamare shekara 6 da ƙaramar sakandare shekara 3 da babbar sakandare shekara 3 za su dunƙule su koma 12 a matsayin matakin farko na karatun ɗalibai. Tsarin karatu na shekara 12 sai kuma karatun jami'a shekaru 4. Wannan na zuwa ne bayan da ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya buƙaci masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi da su duba yiwuwar hakan. Zaman da aka yi a jiya Alhamis an miƙa buƙatar amincewa da shekara 16 a matsayin mafi ƙarancin shekaru da ɗalibi zai iya shiga manyan makarantun ƙasar. Taron da aka yi ya samu halartar kwamishinonin ilimi na jihohi 36 na Najeriya. A cewar ministan, samar da tsarin karatun sakandare zuwa makarantu a matakin farko zai taimaka wa ɗalibai su sami ilimi ba tare da samun tsaiko ba har zuwa shekaru 16. Sannan kuma zai rage yawan yara da suke guduwa daga makaranta.
Haka kuma za a samu tsayayyen tsarin karatu na bai ɗaya tare da koyar da ɗalibai sana'o'in dogaro da kai. A wani cigaban kuma, gwamnatin ta musanta soke tsarin karatun firamare da ƙaramar sakandare da kuma babbar sakandare da ake yaɗawa cewa ta yi. Mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Folashade Boriowo, ce ta sanar da hakan a yau. Ta ce an miƙa buƙatar sauya tsarin ne amma ba a aiwatar da shi ba zuwa yanzu. A cewar shawarar, ba a tabbatar ba tare da aiwatar da sabon tsarin kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai suka bayyana. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya dakatar da dukkan mashawarta, hadimansa na musamman da wasu masu riƙe da muƙamai a gwamnatinsa. Gwamnan ya sallami jami'an gwamnatin nasa ne a yau Juma'a a yayin wani taron bankwana da ya gudanar a zauren majalisar zartarwa da ke gidan gwamnatin jihar. Bayan dakatar da su, Gwamna Sule ya bayyana musu wato ya jinjina musu bisa gudunmawar da suka baiwa gwamnatinsa, inda ya ce wasu daga ciki ka iya ƙara samun aiki a ƙarƙashin gwamnatinsa a wasu muƙamai da zai raba a nan gaba. A yayin taron, gwamnan ya kuma rantsar da Barista Labaran Magaji a matsayin sabon sakataren gwamnatinsa, wanda na ɗaya daga cikin kwamishinonin da gwamnan ya sallama daga aiki, inda a baya shi ne kwamishinan shari'a na jihar. Sannan gwamnan ya kuma rantsar da sabon shugaban yankin Udage da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, Kwamandora Yahaya Ono mai ritaya, da kuma shugaban kwalejin ilimi ta Akwanga da ke majalisar wato da 'yan majalisar gudanarwa na kwalejin. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya Gwamna Sule ya rushe majalisar zartarwar jihar tare da dakatar da dukkan kwamishinoninsa daga bakin aiki, inda kuma a halin yanzu ya aikewa da majalisar dokokin jihar sunayen mutane 16 don tabbatar da su a matsayin kwamishinoni. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce an samu nasarorin wato an samu magancewar matsalolin tsaro da bunƙasar tattalin arziki a zamanin mulkinsa da ya shafe shekaru 8. Buhari ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi ziyarar ƙungiyar wakilan kafafen yaɗa labarai ƙarƙashin ƙungiyar 'yan jaridu ta Katsina a gidansa da ke Daura. Ya ce a lokacin yana shugaban ƙasa an samu ci gaba mai yawa ta ɓangaren tattalin arziki da kuma bunƙasar tsaro, wato da kuma ɓangaren tsaro. Ya ce mutanen da suke kusa da masu mulki ne kaɗai za su iya fahimtar ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. A cewarsa ba abu ne mai sauƙi ba kawo tsari da aiwatar da shi a Najeriya. Daga ɓangaren wakilan kafafen yaɗa labarai, shugaban su na Katsina Alhaji Yusuf Jargaba ya godewa shugaban bisa ƙoƙarin daƙile ta'addanci a lokacin mulkinsa. Ya ce jajircewarsa da shugaban ya yi da kuma hidimtawa al'umma ya sa suka samu haɗin kai da cigaba, wato ya sa aka samu haɗin kai da cigaba da tabbatar da Najeriya ƙasa guda dunƙulalliya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo labaran zai ɗora.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron dai zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa, wato Moshood Abiola, da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaida yadda taron zai gudana. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta sanya dokar taƙaita zirga-zirga daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 5 na safiya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Buhari Abdullahi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Kakakin ya ce dokar ta fara ne daga yau Juma'a. A cewar sa, rundunar ta sanya dokar ne sakamakon wasu bayanan sirri da suka samu akan barazanar tsaro a jihar. Buhari ya bayyana cewa ɓata gari na shirin aikata ta'addanci ne a cikin dare, wanda hakan ya sanya rundunar ta ɗauki matakin taƙaita zirga-zirgar. Kakakin ya kuma buƙaci da al'ummar jihar da su guji wato karya doka da aka sanya don tabbatar da tsaron. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta tabbatar da yin garkuwa da wasu masallata da ke sallah a wani masallaci da ke unguwar Bushe a ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Ahmad Rufa'i ne ya tabbatar da hakan a yau Juma'a. Maharan sun sace mutanen ne a lokacin da suke gudanar da sallar asubahin jiya, wato jiya Alhamis, inda suka yi garkuwa da mutane kimanin 10, ciki har da limamin masallacin. Ahmad Rufa'i ya bayyana cewa sun samu labarin faruwar lamarin ne daga baturen 'yan sandan unguwar ta waya. Kakakin ya ce bayan garkuwa da mutanen, tuni jami'an haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro suke gudanar da bincike domin ganin sun kuɓutar da mutanen da aka sace. A nan kuma wasu 'yan ta'addan Lakurawa sun hallaka mutane, wato sun hallaka mutum guda tare da jikkata wasu shida a yankin Gulma da ke ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi. Lakurawan sun yi aika-aikar ne a wato da misalin ƙarfe 11 na daren jiya Alhamis. Shugaban ƙaramar hukumar Argungu Aliyu Sani Gulma ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce waɗanda maharan suka hallaka na kwance a asibitin tarayya da ke jihar. Gulma ya bayyana cewa Lakurawan sun shiga yankin ne a lokacin da mafi yawa daga cikin mutanen yankin sun shiga gida domin yin bacci. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce sun sanar da hukumomin tsaro faruwar lamarin, inda jami'an tsaron soji suka shiga wato suka isa yankin don tabbatar da tsaro da lafiyar mazauna yankin. Shi ma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nafi'u Abubakar ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce rundunar su ta aike da jami'an 'yan sanda na musamman gurin don tabbatar da tsaron yankin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.